Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 67 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Cikin dare Nabila ta farka, ta ji duk ilahirin gaɓoɓin jikinta sun mutu, ga wani irin zafi da ƙasan take mata. Lokacin da ta farka, idanun Ummi bi tana zaune akan prayer mat tana addu'o'i. Ganin ta buɗe ido ya sa Ummi ƙarasowa da sauri kusa da ita tare da cewa, "Sannu Nabila, ya jikin?" Nabila ta rintse idanunta kawai don bata san abin da ya same ta ba da har Ummi take mata sannu. Ita dai ta farka ta ji ƙasanta wani iri, sannan hannunta ɗaure da ruwa. Ummi ta ce, "Ya kike ji raɗaɗin jikin naki?" Da ƙyar Nabila ta buɗe bakinta da suke a bushe ta ce, "Da sauƙi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi." Tana son tambayar Ummi abin da ya same ta, amma bakinta ya mata nauyi. Da safe bayan Dini ya yi wanka, ya shirya, ya shigo ɗakin Zinat ya ce idan ta gama su je hospital. Zinat ta yatsuna fuska sannan ta ce, "Ka wuce kawai, idan na dawo daga school zan biya." Dini ya wuce kawai ba tare da wata damuwa a tare da shi ba. A asibiti ɗin ma ko da Dini ya je, nan ya iske Ummi tana aikin lallaɓa Nabila akan ta zauna, amma ta ƙi. Sai hawaye ne kawai suke zubo mata haɗi da cewa, "Wallahi wallahi Ummi, ba zan iya zama ba, shi yasa." Ummi ta ka A asibiti ɗin ma ko da Dini ya je, nan ya iske Ummi tana aikin lallaɓa Nabila akan ta zauna, amma ta ƙi. Sai hawaye ne kawai suke zubo mata haɗi da cewa, "Wallahi Ummi, ba zan iya zama ba ne, shi yasa." Ummi ta kaɗa kai kawai haɗi da cewa, "Sorry, kin ji Nabila, insha Allah za ki samu sauƙi ba da daɗewa ba." A hankali ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin sosai ya gaida Ummi. Ta amsa fuskar nan tata a ɗan sake ba kamar jiya ba. Sannan ya tsaya jikin bango ya zuba hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa yana dubanta ba tare da ya mata sannu ba. A ran shi ya ce, "Dan 2 hours ɗin da na yi a kanki ina aiki ne, shi ne duk kika dawo irin wannan yanayin?" Anti Moda, Anti Moda, Anti Moda ta ɓaro. Har na rikice a wajen. A asibiti ɗin ma ko da Dini ya je iske Ummi aikin lallaɓa Nabila akan ta. Sorry. A asibiti ɗin ma ko da Dini ya je, nan ya iske Ummi tana aikin lallaɓa Nabila akan ta zauna, amma ta ƙi. Sai hawaye ne kawai suke zubo mata haɗi da cewa, "Wallahi Ummi, ba zan iya zama ba ne, shi yasa." Ummi ta kaɗa kai kawai haɗi da cewa, "Sorry, kin ji Nabila, insha Allah za ki samu sauƙi nan ba da daɗewa ba." A hankali ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin sosai ya gaida Ummi. Ta amsa fuskar ta a ɗan sake ba kamar jiya ba. Sannan ya tsaya jikin bango ya zuba hannuwan shi duka cikin aljihun wandonsa yana duban ta ba tare da ya mata sannu ba. A ran shi ya ce, "Dan 2 hours ɗin da na yi a kanki ina aiki shine da kika dawo haka? Lallai yarinya kina da aiki." Kuka sosai Nabila take tana roƙon Ummi, "Dan Allah Ummi, ki kira min antina ko mamana na ji muryarsu. Wallahi ina ji a jikina mutuwa zan yi." Dini da ke tsaye idanun shi akan ta har lokacin kaɗan ya rage dariya ta kubce masa. Gaba ɗaya duk ta dawo ta kala da ita. Ganin kukan da take ne yasa Ummi cewa, "Ya isa haka, ki bar kukan nan haka, kar wani zazzaɓin ya sake rufe ki. Zan kira miki antinki, amma ba yanzu ba, sai kin ƙara samun sauƙi, kada ta ji muryarki haka. Ki sa hankalinta ga baki ɗaya ya tashi. Domin wannan kukan naki duk wani ɗan uwa idan ya ji shi zai iya tada masa hankali. Da haka ki nutsu, ki bari ki samu lafiya, sai in kira miki Anti Salma." Ummi na gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin zuwa ofis ɗin doctor. A hankali Nabila ta ci gaba da kukanta tare da jin raɗaɗin ciwon sosai a ƙasanta wanda ta rasa dalilin jin hakan. A sukwane Dini ya soma ɗaga ƙafafun shi yana takowa a hankali har ya zo gabanta ya tsaya, idanun shi ƙyam a kanta. Nabila da ke kuka har lokacin ta ɗan tsagaita kukan nata jin tsayuwarsa a gabanta, take numfashinta ya soma ƙoƙarin barin gangar jikinta, ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Da ƙyar ta samu numfashin nata ya dawo daidai, kuma har lokacin Dini na tsaye a kanta ba tare da ya ce da ita komai ba, sai ma rikitattun idanun nasa da yake binta da su. Duk sai ya ga ta sake ramewa, idanunta da suke a rufe suka sake fitowa waje sosai. Ta dube sa ba ta yi magana ba, nan dai ta sake yin ƙasa da kanta. Kyakkyawar fuskarta ta yi fayo da ita, alamun tana cikin tashin hankali da damuwa, ya rasa abin da yake mai. Sai ma rikitattun idanunsa da yake binta da su, duk sai ya ga ta sake ramewa, idanunta suka sake fitowa waje sosai. Kyakkyawar fuskarta ta yi fayo da ita, alamun tana cikin tashin hankali da damuwa, ya rasa abin da ya kamata ya yi. Sannu zai mata ko kuma ci gaba da kallonta zai yi. Jin kanta ya yi mata nauyi ne saboda tsayuwar da ya mata aka, hakan ya sa ta ɗago shanyanyen idanunta masu cike tab da hawaye. Karaf idanunsu suka sarƙe a cikin juna, zuciyoyinsu ne suka buga a lokaci ɗaya.
Ita ce ta soma ƙoƙarin ɗauke idanunta zuwa gefe ɗaya tana shashsheƙar kuka. Shh, kin cika min kunne da wannan kukan naki, ba na son wannan banzan kukan naki fa. Jiya da kike wani buɗe baki kamar wata stupid kina wa mutane kuka. Kukan naki ma abin ƙazanta. Ya ja tsaki mai tsawo, wallahi tun wuri ki warke daga wannan ciwon naki na iskanci, kada ki sake ki bar min uwata a cikin yawon zaryar jinya. Ta juya a fusace tana watsa masa wani irin mugun kallo mai tattare da tsantsan tsana. Ta ce, da Allah ni malam ka rabu da ni, ina ma ruwanka da ciwo na. Wallahi ka ma damu da ni tunda har ka zo inda nake ba tare da an gayyato ka ba. Ta ja wani dogon tsaki tana hararsa ƙasa-ƙasa. Ni kike jawa tsaki don ubanki? Ya faɗa haka yana nuna ƙirjinsa da ɗan yatsansa. Ta sake juyo idanu suka sake sarƙewa a cikin na juna. Ta daɗe tana kallon ƙwayar idanun shi, wanda hakan ya sa zuciyar Dini bugawa da sauri, har cikin jikinsa yake jin idanun nata. A hankali ta watsa masa wata uwa harara a karo na biyu, sannan ta ce, eh, an ja maka tsakin. Ubana ne kai da ba zan ja maka tsaki ba? Ta ca Sorry, Aunty Moda. Ta sake ja masa tsaki har karo uku sosai. Hankalinsa a tashe matso sosai kusa da ita, har tana jin saukan numfashi da hucin numfashin nasa a jikinta. Ta yi saurin kau da kanta gefe ɗaya, ta ci gaba da kallon windo, don gaba ɗaya a tsorace take da shi, ƙarfin hali ne kawai irin nata, don jikinta har rawa yake. A hankali ya miƙo hannun shi yana cirin damƙar lips ɗinta. Ummi ta turo ƙofa tare da sallama. Cak ya tsaya yana dubanta, kamar yadda ita ma cak ta tsaya a bakin ƙofa tana dubansa. A hankali ya dunƙule hannun shi ya tura cikin aljihun wandon shi, ya soma ja da baya-baya har ya koma inda Ummi ta bar shi ɗazu. Nan ya ci gaba da tsayuwarsa yana tunanin abin da ya kamata ya yi. Domin wannan yarinyar ya kamata ya san abin da ya kamata ya mata, don baya son ci gaba da kallonta a haka. Ya fesar da iska mai zafi ta bakinsa, sannan zuciyarsa ta ce, ka manta da wannan banzan yarinyar, ka nemi wadda za ka shawo kan. Ka manta da wannan banzan yarinya, ka nemi yadda za ka shawo kan umminka kawai. Numfasawa Ummi ta yi bayan ta gama kallonsa, sannan ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin ta zauna kusa da Nabala tana yi mata sannu. Tsawon lokaci Dini ya ɗauka tsaye kafin daga baya ya dubi inda Ummi take, ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, Ummi ni zan wuce ofis, dan ma na zo na duba ki ne. A taƙaice Ummi ta ce, ok, Allah ya tsare. Da murmushi ya amsa da amin. Ummi na to na gode sosai da addu'arki, sai na dawo. Allah ya ƙara miki haƙuri da ni. Ya fita yana jin daɗin ganin yadda fuskar ummin nasa ta sauya duk da bata bashi amsa ba. Haka ma ko da ya je ofis, bini bini zai kira ya ji yadda suke. Haka ma Zinat ta zo ta duba Nabila, sai dai a tsatsaye don ko cikakken minti 10 ba ta yi ba ta wuce gida saboda Ummi ta zo. Haka ma Zinat ta zo ta duba Nabila sai dai a tsatsaye don ko cikakken minti 10 ba ta yi ba ta wuce gida, shi ma saboda Ummi ta zo. If not, babu abin da zai sa ta zo common saboda wata house girl. Su Safina da Laraba ma sun zo don duba ta, kusan tare suke zuwa kawo Ummi abinci ma. Daga ofis Dini bai koma asibiti ba, gida ya zarce don kada ma yarinya ta ɗauka saboda ita ya je. Yana shiga fat ɗinsa, wanka yayi, ya ɗaura alwala, ya gabatar da sallar la'asar, ya shafa jikinsa lotion mai daɗin ƙamshi tare da mulke suma kanshi da mayuka kala-kala masu sa taushi. Ya sanya ƙananan kaya a jikin shi, wando three quarter da riga armless. Ya dawo falo ya zauna tare da kunna AC, ya kwanta yana kallon tashar CNN. Idanun shi ne kawai akan TV, amma hankalinsa gaba ɗaya yana wajen Nabila, tunanin yadda ya baro ta a asibiti kawai yake. Tunanin yana matuƙar dawo masa sosai a cikin zuciyarsa tun yana ofis, amma ya rasa yadda zai da ƙwaƙwalwarsa. Dan cizon lips ɗinsa na ƙasa yayi kaɗan, da ya tuna sanda yake sarrafa ta jiya akan gado, da yadda ya dinga jin nipple ɗinta na fitar da wani irin daɗi sanda yake tsotsar su. A hankali ya kai hannun shi ya shafa suma kan shi sosai, ya lula cikin duniyar tunani tare da sake tuno moment ɗin da suka yi. Bakina da taba. Sosai ya sake lula cikin duniyar tunani tare da sake tuno moment ɗin da suka yi heaven tare. Bai ankara ba ya ji kiran sallar magariba, da sauri ya miƙe ya faɗa bathroom. Ya yi alwala, ya zo jar zallabiya brown color ya tafi masallaci. Da ranar da ƙyar Dini ya samu bacci, duk tunanin halin da Nabala take ciki ya addabi ruhinsa da gangar jikinsa tare da hana shi sukuni. Sai da dare ya tsula sosai sannan ya samu bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Da safe ma haka nan ya samu ya shirya ya tafi ofis.
Da ƙyar yake aiwatar da tarin ayyukan da ke gabansa, duk inda ya juya baya jin daɗin rayuwarsa. Nan ya bar abin da yake yi, ya yi shiru kawai yana zancen zuci da zuciyarsa. Me yasa? Me yasa nake yawan tunanin wannan banzan mara kunyar yarinyar? Take zuciyarsa ta bashi amsa da cewa saboda abin da kai jiya wanda ya girgiza ka, shi yasa kake jin haka. Dini ya girgiza kanshi kawai ya dinga fidda numfashi sannu sannu. Satin Nabila ɗaya a asibiti aka sallamo su, dan babu laifi ta ji sauƙi sosai, sai dai takan ɗan ji raɗaɗin zafin a ƙasanta ƙasa-ƙasa kaɗan. Ummi ta ɗauki Satin Nabila ɗaya a asibiti aka sallamo su, dan babu laifi ta ji sauƙi sosai, sai dai takan ɗan ji raɗaɗin zafin ciwon kaɗan-kaɗan a ƙasanta. Ummi ta ɗauke mata duk wani aikin komai na gidan, ta ce sai ta ƙara warkewa sosai. Duk wannan abin da Ummi take wa Nabila kwata-kwata bai wani burge ta ba ko kaɗan. Dan ita ba haka ta so ba, ta so ne Ummi ta kira mata antinta Salma ta zo ta tafi da ita gida, in ya so daga can ba za ta sake gangancin dawowa wannan gidan ba. Yanzu duk dare Ummi sai ta je ta kulle Nabila a ɗakinta, sannan take wucewa nata ɗakin tare da ki. Da safe ƙarfe 10 daidai take zuwa ta buɗe ta. Kuma duk wannan diramar da Ummi take, Dini na sane da komai, sharewa kawai dan ba wani damuwa ya da hakan ba, dan shi ma baya tunanin zuwa ga yarinyar a cikin wannan yanayin da ake ciki. Manage kawai yake yi saboda ya san cewa nan da ɗan wani lokaci za su koma su sake ɗinkewa kamar da. Sannan a hankali Nabila ta dinga samun sauƙi sakamakon irin kulawa da Ummi take bata. Allah sarki Ummi baiwa Allah. Duk wani abu da ta san ya dace ta yi wa Nabila a matsayinta na bajin wacce aka yi wa shiga sauri, wanda ita kanta Nabilan ba ta san dalilin da ya sa Ummi take mata hakan ba, don ba ƙaramin kulawa Ummin take bata ba dangane da aika-aikan da Dinin ya mata. Dan yanzu babu inda bata takawa da ƙafafunta, wanda hatta Sannan a hankali Nabila ta dinga samun sauƙi sakamakon irin kulawa da Ummi ke mata. Allah sarki Ummi baiwa Allah, duk wani abu da ta san ya dace ta yi wa Nabila a matsayinta na Bejin wacce aka yi shigar sauri, wanda ita kanta Nabila bata san dalilin da yasa Ummi take bata wannan kulawar ba, dan ba ƙaramin kulawa Ummi take bata ba dangane da aika-aikar da Dinin ya mata. Dan yanzu babu inda bata taka da kafafunta, wanda hatta Kebi ba a bar shi a baya ba wajen zuwa duba Nabila tare da kayan dubiya daidai ƙarfin shi. Ya miƙa mata ledar da ya zo mata da shi mai ruwan yalo da ratsin baƙi. A hankali Nabila ta sa hannunta ta karɓa haɗi da ya masa godiya jin daɗi. Ko da bata buɗe ledar ba, idanunta dai sun gane mata cewa abin da Kebi ya kawo mata ba ƙarami ba ne, domin kayan marmari ne, kankana ce da ayaba, sai abarba da aful a cikin ledar. Yayin da hakan yi wa Nabila daɗi sosai har cikin zuciyarta, hakan kuma har cikin ranta ta ji Kebi ya burge ta matuƙa, don haka ta sake sakin jikinta da shi sosai, suna ta shan hirarsa cikin nishaɗi da annashuwa. Cikin haka Dini ya dawo daga ofis, unexpected ya gansu a tsaye abinsu, hankalinsu kwance suna sheƙa dariya. Yayin da Kebi ke wani bubbuɗe wandonsa yana Cikin haka Dini ya dawo daga ofis unexpected ya gansu tsaye abinsa hankalinsu kwance suna sheƙa dariya, yayin da Kebi ke tsaye da koɗaɗɗen wandon jeans ɗinsa da rigar polo tsaf da shi. Dan shi ma gayan babu laifi yana da nashi kyan daidai gwargwado, sai dai ina kwata-kwata bai kamo ƙafar Dini da komai na rayuwar duniya ba. Wani irin bugawa ƙirjin Dini yayi da ƙarfin gaske, kan shi ya masa nauyi tamkar zai tarwatse sakamakon ganin Nabila da Kebi da yayi a tsaye suna wa juna murmushi. Mamaki da tashin hankali ne suka daki zuciyarsa a lokaci ɗaya. A hankali ya ci gaba da takowa cikin takunsa na isa da taƙama don jin shi wani ne. Ta ƙasan idanun shi yake ƙare musu kallo tsaf tare da sake mamakin yaushe ne shaƙuwa mai ƙarfi irin haka ya shiga tsakaninsu ba tare da saninsa ba, har ya zo kusa da inda suke tsaye ba su lura da shi ba, sai da ya zo dab da zai shige su ne, a sannan ne Nabila ta gan shi saboda fuskar ta da ke fesin ɗinsa. Tsam ta sha jinin jikinta da irin kallon ƙasan idon da yake aiko musu da shi, don haka ba tare da wata damuwa ba ta ɗan matsa gefe kaɗan domin ba shi hanyar wucewa, don dama tsaye take a bakin ƙofar da zai kai mutum ainihin main falo ɗin gidan. Har ya shige idanun shi ba su daina hango masa irin namijin da take tsaye da shi a waje ba. Kai tsaye ɗakin sai ya nufa, ya buɗe firij ya ciro ruwan faro mai sanyi. Nan ya fara kurɓar ruwan a hankali ba tare da ya ajiye robar ba sai da ya shanye ruwan nan tsaf.
Sannan ya jifa da robar, ya sauke nan nauyi ajiyar zuciya, ya je ya kunna AC da TV. Ya je kunna AC da TV, kana ya zauna akan kujera yana fidda numfashi sama-sama, gaba ɗaya duk wani farin ciki da ya dawo da shi gidan ya neme shi ya rasa. Kai Dini, da kishi kake. To ai da ni ne kai bal zan so mai yi da shi kebin kafin in shigo cikin gidan. Ba wai ka zo kana kwantata kanka ba ta san ma kana yi ba ita. To ƴan uwa, ku biyo mu cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Mun gode muku da jimirin saurare.